أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri mai suna Ina Mafita. Kuma kamar da yadda kuka sani, ga dukkan waɗanda suka bibiyi wannan shiri tun daga farko har zuwa wannan zama, za mu ga cewa mun yi magana akan aƙida ingantacciya wacce Allah da manzansa suka bar al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a kanta bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ƙaura. Kuma mun tabbatar wa da mutane cewa Allah Ta'ala kaɗai wanda ya ce mu bi shine ya ce mu bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce kuma wajibi a yi masa ɗa'a, ya ce kuma duk wanda ya saba wa manzan Allah, to haƙiƙa duk wanda ya saba wa Allah da manzan Allah to ya ɓata, ɓatansa kuma a bayyane yake, ba ɓoyayye ba ne. Wato ya isa ka gane ɓatacce da shiryayye yayin da ka ga cewa wannan ya saba wa ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan muka ce, shin Annabi ya bar duniya ne hakan nan, ya bar al'umma ba tare da ya ayyana wane ne zai zama yana da irin wannan matsayi na ma'aiki ba? Idan ka cire annabta, wato wanda zai zama ya gaji Annabi, ya zama khalifan Annabi, amma shi ba annabi ba ne, shi ba manzo ba ne. Saboda me? Saboda an rufe ƙofar annabta kuma an rufe ƙofar manzanci da fiyayyen halitta Annabin rahama Muhammad ɗan Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma idan ka cire annabta, wannan muƙami na wajabcin biyayya da haramcin saɓawa ya koma ga wanda Allah da manzansa suka sanya shi ya zama khalifa, ya zama wasiyai, ya zama kuma shine imami bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kuma mun yi bayani a taƙaice wanda muka tabbatar da cewa Annabi bai bar duniyan nan ba sai da ya kama hannun Imamu Ali ya ɗaga, ya ce shine khalifa, shine waliyi, shine maula, shine amir a bayansa. To amma wane tudu wane gangare, sai aka wayi gari wai al'umma ta ɗauki wani ɓangare daban, sun kawo wata aƙida daban, sun kawo wata hanya daban, suka ce wai yanzu idan kana so kai addinin nan yadda Allah yake so, kai addinin nan yadda manzon Allah ya bar al'ummarsa, suka ce wai sai ka bi wata hanya, ita ce salafiya. Wai aƙidan nan ita ce duk abin da za ka yi, tauhidinka, hukunce-hukuncenka, akhlaq ɗinka da duk wani abu da ya shafi al'amuranka na rayuwa, sai dai ka karɓa daga salaf. Muka ce musu, to wannan maganar da kuka faɗa, Allahu azina lakum am ala Allahi taftarun? Shin Allah ya umarce ku ku faɗa hakan, ko ku a'a, ko wani ne ya zauna ya sha iska ya ce a'a, yanzu salafu za a bi? Muka koma muka tuntuɓi madugun salafiya Ibnu Taimiyya, ya ce mana ai wajibi ka bi salafu. Ko ƙur'ani ka fassara ba irin fassarar salafu ba, to ka ɓata ka ɓatar. In kai addini ba irin na salafu ba, ka ɓata ka ɓatar. Addininka in ba daga salafu ka karɓa ba, ka ɓata ka ɓatar. Wannan ita ce aƙidar salafiya. Muka ce to ai wannan al'amari mai sauƙi ne. Kai dai Ibnu Taimiyya, sunanka Ahmad ɗan Abdulhamid.
Ka zo shekara 661 bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da mu da kai duk mabiya ne, babu annabi, babu wasiyin annabi. Gayatuhu ka ce kai kayi karatu, amma kamar yadda kai karatu, al'umma da dama kafinka da lokacinka da bayanka har Allah ya naɗe duniya za a yi ta yin karatu. Saboda haka ba kai kaɗai kake da fahimta ba, sauran al'umma ma suna da haƙƙin su fahimta. Bilhassili ma wannan aƙida da ka kawo ta cewa wai abu salafiya a wata aƙida salafu, babu ita, babu inda Allah da manzansa suka ce mana mu bi salafu. Abin sani, Allah ce mana yayi mu bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa ati'u Allah wa ati'u rasula. Ku bi Allah, ku bi wannan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, wanda ya bi manzan nan to fa shine ya bi Allah. Sannan Allah ya hane mu da saɓawa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To Ibn Taymiyya bai ƙasa a gwiwa ba, ya ce yana da dalili. Ya ce menene dalilinsa? Shi ma mun kawo shi mufassal, inda yake cewa ai Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Ibn Taymiyya ya ce dalilinsa da ya ce wajibi abu salaf shine cewa Allah ya ce duk wanda ya saba wa manzo ya bi wani tafarkin muminai, to za mu juyar da shi inda ya juya, mu isar da shi jahannama, kuma makoma ta munana. Ya ce wannan fahaithu ta ƙarrara, ya ce sun da ya tabbata cewa muminai su ne sahabai. Kun ji istinbadin Ibnu Taymiyya. Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda, wanda ya saba wa manzan nan bayan shari'a ta bayyana gare shi, ya bi wani tafarkin muminai. Ya ce su waye muminai? Ibnu Taymiyya bayyana kausai ne, ya ce ai ana nufin sahabbai. Saboda haka fa haythu taqarrara anna man ittaba'a ghayra sabilihim wallahu Allahu ma tawalla, ta tabbata duk wanda ya bi wani tafarkin sahabbai to Allah zai juyar da shi inda ya juya, ina ne zai kai shi? Jahannama. Sai Ibnu Taymiyya ya ce wannan dalili ne akan cewa wajibi ne a bi sahabbai. Muka ce to kaga Ibnu Taymiyya, mun kawo fassarorin nan, ba maimaita za mu ba, amma a matsayin shimfiɗa, kada kawai a ji mun fara mun ci gaba da bayani, wanda bai ji ta ina muka faro ba to ba zai fahimci inda muka dusa ba. A gurguje mun karanto amsa ta Ibnu Taimiyya. A taƙaice muka ce masa wannan aya ɗin na farko, ita kanta ayar, inda za mu tsaya mu kalli aya, to tana nuna akasin abin da Ibnu Taimiyya ya faɗa. Domin me? Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, bai ce wa man yushaqiqis sahabata ba, bai ce wanda ya saba wa sahabbai ba. Kaga tashin farko ma'auni shine duk wanda ya saba wa manzon Allah to babu yadda za a iya zama mumini. Sai Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, wato saba wa manzon Allah ba hanyar muminai ba ce. Mumini in yana son ya zama mumini shine ya kasance bai saba wa manzon Allah ba. Kana saba wa manzon Allah to yanzu ka sauka daga turban muminai, ka bi wata turba wacce take saɓanin ta muminai. Don haka inda ka bi ɗin nan Allah zai tafi da kai ya kai ka wutar jahannama. Muka ce wannan fassara ba fassara ce kuma ta ra'ayi ba, domin ayoyin Ƙur'ani daban daban da yawa sun gaya mana. Daga ciki Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Duk wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzo, wanda ya saba wa Allah ɗin nan ko sahabi ne, wanda ya saba wa manzon Allah nan ko sahabi ne, to fa ya bata bata mabayyani. Haka Allah ya gaya mana. A wani gurin Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum. Ba wanda zai imani sai ya ɗauki ma'aiki a matsayin shine mai hukunci. Idan annabi ya hukuncin, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Idan annabi ya hukuncin, mutum ya ji bai samu wata damuwa ba a cikin ransa. Wa yusallimu taslima, a kuma sallama wa ma'aiki sallamawa.
A taƙaice za mu zo kan wannan gurin, amma a matsayin shimfiɗa ta tabbata cewa ba ana nufin cewa wai a bi sahabbai ba. A'a, ayat tana gaya mana tafarkin muminai shine kawai kada su saba wa annabi. Idan kana son ka zama mumini, kada ka saba wa annabi. Daga ka saba wa annabi, to yanzu ba sunan ka mumini ba, ka kauce wa tafarkin muminai. Ayan nan abin da take nuna mana kenan. Muka ce kuma dalilin saukar ita wannan aya ya ƙara tabbatar mana da haka. Mun karanto kissan nan littattafai na Ahlus sunna daban-daban, mun karanto cewa ta sauka ne akan wasu sahabbai, waɗanda sahabban nan an tabbatar da cewa sahabbai ne na farko, sannan muminai ne, musulmai ne, kai sun yi yaƙi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yaƙin Uhudu suna cikin runduna ta musulmai, suna cikin runduna ta muminai, suna cikin rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Suka yaƙin Uhudu tare da manzon Allah a cikin inuwar manzon Allah. Bayan an gama yaƙin Uhudun nan, daga baya me suka yi? Waɗannan sahabbai ɗin sai suka zamanto cewa aka ce akwai Bishiru da Bushairu ko Bashir kamar yadda wasu ke faɗa, da kuma Mubashir. Aka ce waɗannan sai suka je suka yi sata, suka sace wa sahabi daga cikin sahabbai na mutan Madina, suka yi masa sata. Da suka yi masa sata, cikin dare suka lallaba, suka bari, suka huda ɗakin da aka ajiye garkuwa guda biyu da takobuna guda biyu da kuma abinci. Suka je suka fafare ɗakin nan, suka sace abincin, suka sace garkuwar, suka sace takubban. Da suka tafi da su, suka ga asirinsu zai tono, sai kuma suka lallaba suka je suka jefa abin da suka sata gidan wani sahabin. Suka je kuma suka gayyato wasu sahabban yan uwansu, danginsu da abokansu, suka zo suka ce to fa asirinsu zai tono, yanzu sun yi sata, kuma yanzu wanda aka yi wa sata ya je ya kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai suka shirya wani makircin daban, kuma suka tafi cikin dare suka je suka gaya wa manzon Allah cewa wane ɗan uwanmu fa ba shi ya yi satan nan ba. Suka ce wane ne ya sata, wato suka yi sata. Da suka yi satar suka ga asirinsu zai tono, suka ɗauki abin da suka sata suka jefa shi gidan wani sahabin. Suka je suka gaya annabi, suka ce wancan sahabin fa shi ya satar, kuma suka ce ɗan uwanmu ba shi ya satan nan ba, duk da cewa sun sani tare da su aka yi satar. Wata ruwaya ta ce mutum ɗaya ne ya sata, amma sun san ya satar kuma suka mara masa baya. Wata ruwaya ta ce ai dukansu suka yi satar, kuma suka ɗau abin satar suka jefa gidan wani sahabin. Da suka jefa gidan wani sahabin kuma suka tafi cikin dare gurin manzo Allah suka ce wane shi ya sata ba ɗan uwanmu ba, ka wanke ɗan uwanmu a gaban mutane, domin in baka wanke shi ba zai halaka. A nan Allah ya shiga cikin lamarin. Allah ya gaya wa annabi waɗannan mutane, Allah yake ce masa inna anzalna ilaykal kitaba litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takul lil kha'inina khasima. Ya kai annabi Muhammad, mun saukan maka da littafin nan Alqur'ani dan kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya nuna maka. Allah ya ce masa kada ka zama ka kare maha'inta. Allah ya ambaci waɗannan sahabbai da maha'inta. A wani gurin Allah ya ce wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum, kada ka kare waɗanda suke ha'inta kawukansu. Su waye? Su ne waɗannan sahabban da wannan Bishir da Bushair da Mubashir da kuma Rufa'a da waɗanda suka mara musu baya, dukkan gungunsu wannan fati ɗin Allah ya ce musu maha'inta. Kuma me? Allah yana son su. Allah ya ce a'a, inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athima. Allah ce waɗannan mutanen maha'inta ne, masu yawan ha'inci ne. Allah ya ce kuma baya ƙaunarsu. Duk maha'inci mai zunubi Allah baya ƙaunarsa. Allah ya ce yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Abinda suka yi suna ɓoye wa mutane, sun aikata sharri, sata, sun jefi wani. Allah ya ce suna ɓoye wa mutane, amma fa ba za su ɓoye wa Allah ba. Domin me? Wa huwa ma'ahum, ai duk abin da suke Allah yana tare da su. Yayin da idh yubayyituna ma la yarda min alqawli, wannan abin da suka kitsa cikin dare suka tsara, suka je suka yi wani sharri, suka yi laifi, suka jefa shi kan wani, kuma suka tafi suka sa manzo Allah a gaba akan ya wanke su. Wannan magana ce da Allah baya santa. Allah ya ce yana sane da su.
Ka gani a wani gurin Allah ce ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayati dunya. Idan ka ce za ka zo ka kare irin waɗannan sahabbai waɗanda Allah ya ambace su maha'inta, Allah ya ambace su masu sabo, Allah ya ce baya san su, a zo a ce maka wai kuma waɗannan sahabbai ɗin dole sai ka bi su. Muka ce to kun ga wannan kissa ɗin Ibn Suyuɗi ya rawaito, yake cewa wannan kissa ɗin an inganta ta. Ibn Kathir ya rawaito, Tabari ya rawaito, kai duk je kan littattafan tafsiri duk an rawaito wannan kissa, suka ce wannan ayoyi a kansu ta sauka. To da wani dalili za ka zo ka ce a'a yanzu duk abin da sahabbai suka yi shi kenan a zira ido, kuma sai an bi su, tafarkinsu ma shine shari'a? In aka yi sata shari'a ce, in aka yi wani sharri shari'a ce, in aka yi munafunci shari'a ce. Ka ce karatun ne ba daidai ba, tafarkin ne an sauke mutane daga tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Domin mu cike wannan magana ɗin, muka ce tana iya wani ya ce to ai waɗannan littattafan tafsiri da suka kawo a cikin littattafai na tarjama ta sahabbai, wa ya ce maka waɗannan mutanen sahabbai ne? Mun fara nuna wannan littafi a shiri da ya gabata, Usudul Gaba ko Usudul Gaba, duk wanda aka faɗa daidai ne, fi ma'rifati sahaba na Al'izzuddin ibn al-Athir, a cikin juz'i na 4 ya kawo tarjama ta waɗannan mutane. A cikin tarjama mai namba 4657 yake cewa Mubashir ibn Ubayriq, Mubashir dan Ubayriq, ya ce ba da sin Mubashir ibn Ubayriq wasmuhu al-Harith, Harith ibn Amr ibn al-Harith ibn al-Haytham bin Zafar al-Ansari al-Ausi al-Zafari. Kaga yake cewa shahida Uhudan ma'a akhawaihi Bishr wa Bushair. Yace kaga da Mubashir ɗin nan da ɗan uwansa Bishiru da Bushair dukkansu sahabbai ne, sun yi yaƙin Uhudu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ma'ana suna cikin rundunar manzon Allah. Yace a nan wa zakarna Bishran wa Mubashiran wa lam nadhkur Bushairan ko Bashiran li'annahu irtadda wa mata kafiran. Daman sun ce shi Mubashir ai daga bayan wannan al'amarin da aka yi da Allah ya tona musu asiri, shi sai ya kasa jurewa, sai ya gudu ya koma Maka, ya je ya yi ridda, ya haɗu da mushrikai. Sai ya ce abin da ya sa mun faɗe shi a nan ba saboda ai shi ya yi riga ya ridda, shi kuma wannan littafin mun zo muna faɗar sahabbai ne. Amma kaga da Bishir da Bushair ɗin nan menene da Mubashir ɗin nan dukkan su kafin wannan waƙi suna tare da manzo Allah, kuma sun yaƙi tare da manzo Allah, dukkan su kuma Allah ya ce musu maha'inta, dukkan su Allah ya ce baya son su. Amma menene da ya ce baya son su, ya aka yi shi ne suke ce mana wai wa zakara ibn Makula, dan Makula ya ce anna mubashiran kanat lahu suhbatun wastiqama. Wai duk da cewa Allah ya ce masa maha'inci, Allah ya ce masa baya son sa, wai kuma yanzu dan Makula ya zo ya ce mana ai Mubashir ɗin nan yana da suhba, ma'ana sahabi ne, kuma wastiqama, yana nan tsaye kyam akan addini, baya sabu, wato baya kaucewa tafarkin gaskiya. Aka ce mutum yana da istiqama, wato ya tsaya kyam akan umarni da hani na Allah. Mutanen da Allah ya ce Allah baya son su, mutanen da Allah ya ce musu maha'inta, kai kuma ka zo ka ce mana wai yana da istiqama. A ina ka gano istiqama bayan Allah ya gaya maka ba su da istiqama? A cikin bayan wannan littafi ɗin shi ma idan muka koma za mu ga ba wannan littafin kaɗai ne ya kawo wannan magana ɗin ba. Na'am, akwai wani littafin ma, Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar al-Asqalani, shi ma ya yi nuni ga irin ga waɗannan mutane a cikin wannan littafi na Al-Isaba wanda aka buga shi shekara ta wato ok to na Ibn Hajar al-Asqalani kenan. Wannan Al-Maktabatul Asriya ita ce ta buga wannan littafin. A cikin gurin da yake yin tarjama ta 688 yake cewa Bishr ibn al-Harith, Bishr ibn al-Harith ibn Amr ibn Haritha ibn al-Haytham ibn Zafar al-Ansari al-Zafari, wa huwa Bishr ibn Ubayriq, wa huwa Bishr ibn Ubayriq.
Ya ce wannan Bishir ɗin da ya faɗi nasabarsa, ya ce shi ne Bishir ɗan Ubairik. Yake cewa a nan shahida Bishirun wa akhawahu Mubashir wa Bashir ko kuma wa Bushir Uhudan, sun yi yaƙin Uhudu a bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Ka gani ko ƙarshe da wannan ƙissar ta faru, shi Bushair ɗin nan ko Bashir, wanda ya kasance sahabi ne, amma da ya saba wa manzon Allah sai Allah ya ce masa wallahu Allahu ma tawalla. Ka gani, ya saci garkuwa sun martadda walam yuzkar an akhawaihi Bishir wa Mubashir an nifaq, wallahu alam. Yace amma da ɗan uwansa Bishir da kuma Mubashir su ba munafukai bane, amma dai menene da su aka yi sata, da aka yi sata da su kuma suka je suka mara, in ma Bishir ɗin ne ya sata, suka mara wa ɗan uwansu baya, suka yi wa wanda bai sata ba sharri. Allah ya ce musu maha'inta, Allah kuma ya ce musu baya son su, Allah kuma ya ce kada a kare su. Amma daga kayi magana sai a ce a sahabbai ne, kuma su sahabbai dukansu adalai ne, ba za ka faɗa haka ba, ba ma haka ba, wajibi ne ka bi Bishiru, wajibi ne ka bi Mubashir. A ina bayan Allah ya ce mana maha'inta ne su, kuma ya ce mana Allah baya ƙaunar su, kuma Allah ya ce mana kada mu kare su. Saboda ana nuna min cewa lokaci yayi da za mu tafi hutu na rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Kuma kafin mu tafi wannan takaitaccen hutu, mun ga cewa lallai waɗannan mutane da suka yi sata kuma suka je suka ƙalawa wanda bai sata ba sharri, kuma suka tafi cikin dare suka yi ƙoƙarin su gaya wa manzon Allah cewa ya zo ya wanke su, su ba su yi sata ba, ya wanke ɗan uwansu, ɗan uwansu bai sata ba. Allah ya shiga cikin lamarin ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama cewa waɗannan mutanen fa maha'inta ne, waɗannan mutane fa Allah baya son su, waɗannan mutane fa kada ka zo ka kare su. To a ina ɗan makula ya gano cewa waɗannan mutanen wai kamar Mubashir wai suna da istiƙama saboda me? Saboda sahabbai ne. To a irin wannan aƙida da ake ɗora mutane, muka ce fa shine saɓanin yadda Allah da manzon Allah suka ɗora al'umma tafiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Littafi na ƙarshe da za mu nuna dangane da suwaye waɗannan mutanen, sahabbai ne ko ba sahabbai ba ne, idan muka duba wannan littafi Al-Isti'ab fi Ma'rifatil Ashab na shi kuma na Ibn Abdulbarr. Na'am, a cikin wannan littafi Al-Isti'ab za mu ga inda yake gaya mana su kuma Darul I'lam su ne suka buga wannan littafi. A cikin wannan littafi ga tarjama nan ita kuma mai lamba 181, shi ma ya faɗa Bishr ibn al-Harith ibn ko kuma Bishr ibn al-Harith wa huwa Ubayriq ibn Amr ibn Haritha ibn al-Haytham bin al-Haytham ibn bin Zafar al-Ansari al-Zafari. Bishr ibn al-Harith wa huwa Ubayriq ibn Amr ibn Haritha ibn al-Haytham ibn Zafar al-Ansari al-Zafari shahida Uhudan huwa wa akhawahu Mubashir wa Bushair. Fa amma Bashir فهو الشاعر وكان منافقا يهجو أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشهد مع أخويه بشرا ومبشرا أحدا وكانوا أهل حاجة wawa ila akhirihi. Kaga dai ka wannan kissa cewa su suka yi wannan satan. Fasaraq Abu Shair min Rufa'a ibn Zaid dir'ahu thumma irtadda fi shahr Rabi' al-awwal min sanati 4 min al-hijra wa lam yudhkal li Bishrin hadha nifaqun wallahu a'lam. Ka gani anan ma kun ga wannan dai kissa din yake gaya mana cewa fa waɗannan mutane da aka faɗa da Bishir da Mubashir da Bushair ko Bashir, dukansu su ukun nan sahabbai ne, sun yi yaƙi tare da manzon Allah a bayan manzon Allah a rundunar musulmai. Suka ce ɗaya daga cikinsu Bushair ko Bashir shine munafiki, yana waƙa kuma yana zagin sahabban annabi. Shine ma da ya je satan nan Kuma ‘yan uwansa suka mara masa baya, suka ɗunguma suka yi wa wanda bai sata ba sharri, suka laƙa masa. Sai Allah ya shiga cikin lamarin, ya saukar da aya, ya ce musu dukkansu maha'inta ne, ya ce kuma dukkansu Allah baya son su. Amma shi Bashir sai ya ga ba zai iya daurewa ba, sai ya gudu Maka, ya yi ridda, ya haɗu da mushrikai, ya bar musulunci. To kun ga iya nan idan muka tsaya ya isa mu tabbata ashe mujarradin zama sahabi ba shi ne yake tsarkake mutum ba. Tun daga shi a wata riwayan ma, bari ku ji, na faɗa a baya cewa suka yi ai ba ma sahabi aka laƙa wa sharrin ba, a'a, sahabbai suka yi sata, da suka yi sata sai suka je suka jefa abin satar gidan wani Bayahudi. Aka ce Bayahudan nan ya kawo ƙara gurin manzon Allah, bai sata ba, an laƙa masa sharri. Suka ce sai Allah ya shiga cikin lamarin, Allah ya gaya wa annabi cewa fa waɗannan sahabban su suka yi sata kuma maha'inta ne. Allah ya ce kuma kada ka kare su. Allah ya ce ha antum haula ijadaltum anhum fil hayati dunya, yanzu ku kun zo a rayuwar duniya ku ce za ku kare su. Faman yujadil anhum yawmal qiyamati, faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Gobe kiyama wa zai je ya kare su? Ashe kenan wannan istidlali na Ibn Taymiyyah akan cewa wai abu sahabbai da wannan aya, wannan aya da ya tsaya ya yi tadabburi ya kalle ta babu san rai a ciki, da ta tabbatar ba tana nufin abu sahabbai ba. Domin ga sahabban da suka kauce, me Allah ya ce? Sai Allah ya ce zai juyar da su wuta. Da suka kauce Allah ya ce musu maha'inta. Da suka saba wa manzon Allah, Allah ya ce baya son su. Da suka kauce wa umarni na Allah da manzon Allah, Allah ya ce kada ka kare su. Allah ya ce yanzu ka kare su, in ka kare su a gidan duniya, gobe ka isa ka kare su? Kaga yanzu a duniya ana iya baka kuɗi, kana iya zama ɗan ƙungiya, kana iya zama kai yanzu ƙungiyar ku kake karewa, ka zo ka yi ta bambami ka ce ha ba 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 ana zagin sahabbai, a duk sahabbai kaza, duk sahabbai kaza. Amma wallahi billahi tallahi idan ka je gobe kiyama za ka yi wa Allah bayani. Ya Allah ya faɗa, kai ka faɗa. Allah ya gaya mana annabi ake bi, annabi ya gaya mana ga waɗanda za a bi bayansa, kai kuma ka zo ka ce mana wai ga wata hanya salafanci. Shi isa na ce ina ƙalubalanta duk wani basalafi a duniyan nan, wallahi billahi ba su da wani dalili. Jagoran nasu, madugun nasu Ibnu Taymiyya, mun ga gurgun dalilin nasa inda ya zo ya fassara aya da ra'ayi, ya ce wai Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, wai wannan ayat tana nufin wai abu sahabbai, wanda kuma mun gani haƙiƙa idan muka kalli ayar, muka kalli abin dalilin saukar da ita, muka kalli wasu ayoyin daban, za mu ga cewa ka ce wannan ayar tana cewa abu sahabbai to mukabara ne kawai, ana kokawa da gaskiya ne. Amma ko ta kusa ko ta nesa wannan ayar ba inda ta ce abu sahabbai, balma akasin haka take faɗa. Tana gaya mana cewa hanya mafita guda ɗaya, hanyar imani guda ɗaya ita ce bin umarni da hani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma akwai wata shubaha da nake so na ba da amsarta dangane da ita wannan aya ɗin. Sakamakon maimakon ya zamanto mutane sun ba da hankali wajen cewa na farko wasu nukuɗoɗi kafin na zo kan can. Nukuɗa ta farko da zan nuni a kanta shine, na farko ita wannan ayar ko ta kusa ko ta nesa ba ta nuni a kan cewa abu sahabbai. Abu na biyu, ayan nan abin da take nuna mana cewa hanyar imani ɗaya guda ɗaya tilo tal shine ɗa'a ga manzon Allah da karɓar abin da ya zo da shi, kaucewa saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ita ce aka umarci sahabbai da su bi, ita ce aka umarci tabi'ai da su bi, ita ce aka umarci tabi'ut tabi'ina su bi, ita ce aka umarci dukkan wanda ya waye gari yana numfashi har izuwa Allah ya naɗe duniya. Duk wanda ya saba wannan hanyar, ya ƙi bin umarnin manzon Allah, ya saba wa manzon Allah, sahabi ne shi, tabi'i ne shi, tabi'ut tabi'ina ne shi, kowane ne shi, to ya kauce hanyar mumine, kuma ba shi ba mumini ba ne.
Abu na gaba kuma shine cewa waɗannan maganganu da muka faɗa ba da ka muka faɗa ba, akwai ayoyi da suka ƙara tabbatar mana da haka. Idan ma waccan ayar ta zama mutashabiha gare ka, akwai muhkamat da suka ƙara tabbatar mana haka. Kafin mu zo kansu, saboda akwai dalili na gaba da Ibn Taymiyya ya faɗa shi ma, ita ce menene wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari. Ita ma muka ce za mu zo kanta, za mu ga cewa ko ta kusa ko ta nesa babu inda take nuna abu sahabbai, ko ta kusa ko ta nesa babu inda take nuna cewa an ba wa wani makhluki a duniyan nan dama ya aikata abin da yake so. Ko ta kusa ko ta nesa babu inda take nuna cewa akwai wani wanda yake da haƙƙin ya keta wa Allah, ya saba wa manzon Allah, kuma ka zo ka ce sayyiduna radiyallahu anhu. Wannan magana da muka faɗa, maimakon a ba da hankali wajen yin sharhi akan wannan aya da cewa tana nuna cewa tafarkin muminai shine kaɗai bin manzon Allah, saɓawa manzon Allah yana fidda mutum daga imani ne, sai ake ƙoƙarin kuma a kautar da ƙwaƙwalen mutane a kalli wani abu sai a ce ai manzon Allah ma ya yi zunubi, saboda shi aka rena. Idan ka ce waɗancan sahabbai ɗin aya bata nuna abu sahabbai ba, sai a ce ya zagi sahabbai shi'a. Amma su kuma sun iya su karkata ayas su zargi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wai yanzu me laifi shine manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama? A ya kamata ne ku yi ta yin sharhi ku ce wannan ayat tana nuna cewa maganar a ce duka sahabbai adalai ne bata taso ba. Domin inda duka sahabbai adalai ne, sahabban da suka yi yaƙi tare da manzan Allah mutanen kirki, ana musu shaida cewa musulmai ne masu sala, masu hali na gari, su suka zo suka wannan aikata wannan aika aika, Allah ya fata fata da su, ya ce musu maha'inta, ya ce baya son su, ya ce kada ka so su, kada ka kare su. Aka zo aka ce mana ana son su, sai an so su din, sai an kare su. Ashe kenan wannan wani irin abu ake so a kai mu? Sai kuma aka zo maimakon ai wannan sharhin, sai aka zo ana ƙoƙarin a cewa ai Allah ma a nan gurin ya zargi manzo Allah, manzo Allah ma ya yi laifi. Me laifin manzo Allah? Suka ce ai waɗancan Banu Ubayriq da suka yi sata, shikenan sai suka tafi suka je suka gaya manzo Allah cikin dare. Da suka gaya manzo Allah cikin dare cewa ba su suka yi bai wanke ɗan uwansu, sai manzon Allah ya ruɗe kenan, sai ya bi maganarsu. Wannan abin da ya sabo, bai bi diddigin magana ba, bai bi kadin magana ba, sai ya yanke hukunci a bisa san ran wasu. Ai su maha'intan ya kamata a zarga, ba manzo Allah ba. Sai suka ce Allah ya ce wastaghfirullah saboda zunubin da ka aikata. Wai da annabi bai aikata zunubi ba, da ba a ce masa wastaghfirullah ba. Bari mu dan nuna wannan gurin a gani, wala Allah ya fito mana da abin da muke so mu faɗa na cewa abin da suke faɗa, me yasa aka ce masa waye istighfari? Suka ce abin da yasa aka ce masa, a nuna mana Addurul Manthur, nan da littafin Addurul Manthur a fit tafsiri bil ma'thur na Jalaluddin As-Suyuti. A cikin wannan tafsirin nasa yake cewa a cikin juz'i na 4, a cikin juz'i na 4 a tafsirin wannan aya ɗin, bayan a can bayan mun kakkawo shi, ya ce wa akhraja Abdu ibn Humayd wa ibn Jarir wa ibn al-Munzir an Qatada qala dhukira lana anna hadhihi al-aya unzilat fi sha'ani Tu'mah ibn Ubayriq, shine wannan da ake ce masa Bashir ɗin kenan. Wa fi ma hamma, wato kafin na zo na ai na faɗa cewa wannan wastaghfirillah da Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa, shine suke cewa ai wa fi ma hamma bihi nabiyullahi min uzrihi. Wannan ayat ta sauka akan Du'uma da kuma yunƙurin da annabi yayi wajen ya kare shi, ya ba shi uzuri da cewa ba shi ne ya sata ba, saboda Allah ya ce wa inna anzalna ilayka alkitaba litahkuma bainan nasi bima araka Allah wala takul lil kha'inina khasima wastaghfirillah. Suka ce wastaghfirillah ɗin nan da aka ce ka nemi gafarar Allah saboda kayi sabo, wanda yayi sata ka wanke shi, ka bashi uzuri, Ta yaya Annabi ya bashi uzuri ba tare da ya bi diddigin al'amari ba kenan? Wannan ya faɗa yake ta sauka da kuma uzurin da Annabi ya bashi. Idan muka tafi a wani littafin ma, za mu ga inda ya ƙara mana wannan magana ɗin a cikin wannan littafi mai suna tafsiri na Ibnu Kathir ad-Dimashqi, Tafsirul Qur'an al-Azim. Shi ma dai a baya mun nunnuna shi. A dai maganar wannan yake cewa, kaga Allah da yake cewa wala takulil kha'inina khasima, ya ce ai kha'inin su ne Bani Ubayd ko? Yace wastaghfirillah mimma qulta liqatada, kuma ka nemi gafarar Allah saboda wannan abin da ka gaya wa Qatada. Domin me? Su ai sun jefa abin da suka sata ne a gidan Qatada, sun saci, sun fafare ɗaki na Rufa'a, suka sace wannan. Sai saboda haka sai shi kuma abin da aka sata na Qatada ne. Qatada da ya kai ƙara, suka ce Annabi sai ya kore shi. Da ya kore shi, sai wanda ya sata Annabi ya wanke shi. Aka ce to ya aikata zunubi, don haka ya nemi gafara. Bayan wannan ma za mu ga cewa wannan ina ta bibiyo mu ne, za mu ga ƙararraɗin inda suka bayyana daga ciki. Idan muka zo wannan littafi a Tafsirul Hadith, wannan Tafsirul Hadith ɗin a cikin juzu'i na 8 ɗinsa, za mu ga shi ma ya gaya mana cewa ai wannan ayar da Allah ce inna anzalna ilaykal kitaba litahkuma bainan nasi bima araka Allah, yake ce mana ai abin da ake nufi a nan shine khitabun muwajjahun lin nabi sallallahu alaihi wasallam yunabbihuhu fihi ila anna Allah innama ikhtarahu wa anzala alayhi alkitaba bil haqqi was sidqi liyahkuma bayna an-nasi bima 'allamahu Allah wa yanhahu fihi 'an ad-difa'i 'an al-kha'inin al-mudhnibina wal mujadalati 'an alladhina yuwarrituna anfusahum wa yuzlimunaha bil khiyana fallahu la yuhibbu al-khawwana al-athima wa alayhi an yastaghfira mimma kada an yaqa fi. Suka ce a nan wajibi ne aka gaya Annabi ya yi istighfari akan wannan lamari da ya kusan fada, saboda me? Ya wanke ɓarawo, ya zargi wanda bai sata ba. A nan ma Annabi ya yi laifi. Don mu ƙara tafiya mu ji me suke so su kai mu ne waɗannan mutanen suke gaya mana. In muka zo cikin wannan a Tafsirul Khazin ɗin nan, ya fito yake gaya mana fa da haƙiƙanin ga abin da ake nufi a cikin wannan aya. Shine sai ke cewa ai wastaghfirillah, idan an ce ma ba Yahudi aka nemi a zarga, ai ya'ani mimma hamamta bihi min mu'aqabatil Yahudi. Aka ce ai ana nufin kayi ƙoƙarin ma an ce ma ba Yahudi ya sata, idan ka ya rufe, kawai kayi ƙoƙarin za ka yi masa hukuncin sata, sai Allah ya saukar ya ce ba shi ba ne. Aka ce to yanzu kayi laifi, ka tuba, ka yi istighfari. In ma aka ce a'a ai, ko kuma a'a ka yi istighfari saboda ka kare ɗu'uma, ka kare ɓarawo, ko ka kare ɓarawo, saboda haka sai aka ce ka yi istighfari. To a nan yake cewa wa qad tamassaka bi hadhihi al-aya. Wannan aya akwai waɗanda suke riko da ita, man yara jawaza suduri dhanbi min al-anbiya'i wa qalu law lam yaqa min ar-rasuli dhanbun lama umira bil istighfari. Suka ce ai nan da aka ce Annabi ya yi istighfari tana nuna cewa ya yi zunubi. Wato a nan mun gani a aƙida, in aka ce ma suwaye suke ganin cewa ya halatta Annabi ya yi zunubi, ba wasu mutane ba ne, su Ibnu Taimiyya ne. Mun faɗa a wasu shirye-shiryen daban, mun faɗa cewa Ibnu Taimiyya yana ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ismarsa ba wai ta rashin yin kuskure ba ce, ismarsa ba wai ta rashin aikata sabo ba ce, a'a, isma ta manzon Allah ba wai wajen karɓar wahayi ba ne, ca ya ce sai bayan ya aikata saɓon, ya aikata kuskure. Isma shi ne sai Allah ya nuna masa daga baya, ya ce fa to kayi kaza, kayi kaza. Mun ji a qissatul Garaniki wadda Ibnu Taymiyya ya nanace, ya ce ta inganta cewa hatta a wahayin da ake saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, an saukan masa Da wahayi. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirra fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana. Da aka tafi aka tafi, kawai sai shaidan ya shigo ya ce masa tilkal gharani qulqula wa inna shafa'atahunna la turtaja, cewa waɗannan gumakan Lata da Uzza su ne ai iyayen giji ne masu girma, kuma ana neman cetonsu. Suka ce da Annabi da sahabbai da kamashirkai da aka faɗi aka yi sujjada gawa ga gumaka. Aka ce labarin wannan sujjada ɗin Annabi bai gane cewa kuskure ya ba har sai da labari ya tafi ƙasar Habasha. Duk duniya ta ɗauka cewa yanzu Annabi ya koma ya yi imani da gumaka, amma fa duk bai fahimta ba. Sai wata ran mala'ika Jibril ya zo ce masa, "Annabi zo." Annabi ya zo, "Karanta wannan najmi ɗin nan da na saukan maka." Sai Annabi ya fara karantawa, sai ya ƙara karanto tilkar garani kul'ula. A faɗar su Ibnu Taimiyya, suka ce da ya ƙara karanto tilkar garani kul'ula, shikenan sai mala'ika Jibril ya ce, "Ina neman tsari da wannan aya da ka karanta, ba ni na karanta maka ita ba." Suka ce wai Annabi yana, "Na shiga uku, na lalace, ina ma wahayi bai ƙara saukan min ba, ina ma ni ba ma wahayi ake saukan min, da ma ni ba manzo ba ne." A gurin su Annabi hatta a wahayin ba masu mai ba ne. Wannan aƙida ɗin ita ce wai suke so su gaya mana sun isa su faɗa haka akan manzon Allah. Amma idan ka ce sahabban nan ba su aka bi ba, sai a ce maka Shi'a. In ka ce sahabban nan ba su aka ce ka bi ba, sai a ce kana zagin sahabbai. Shi sa muka ce wannan gunkin dodon da ake nuna mutane na cewa wai Shi'a ana zagin sahabbai, mu ajiye shi gefe, a zo a daddale abin a fefe na karatu, sai a ga waye dan bid'a, waye yake kan sunna tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sakamakon ana nuna min lokaci yayi, za mu zo mu ji shin wannan tuhuma da suke so su yi wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ta cewa ya yi abu ba bisa bincike ba, daidai ne ko ba daidai ba ne? Za mu tabbatar muku da cewa lallai ba daidai ba ne, suka ce kawai ake so a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a daidai lokacin da aka rufe ido a kan sahabbai. Wa sallallahu ala Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.